Suratul Qiyama, ya kuma za mu tashi farkon Suratu Al-Insan. Wannan sura ta Suratul Insan, da wannan sunan shine ta shahara, Suratul Insan. Ana kuma kiranta da Suratu Hal Ata Alal Insani, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da kuma Muslim. Sannan wannan sura an yi saɓani game da inda aka saukar da ita. Wasu malamai sun ce Makkiya ce, kamar yadda ne bayani a baya. Wasu kuma sun ce madaniya ce. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce madaniya ce, sai ɗan wasu ayoyi kaɗan su ne Makkiya. Amma mafi ingancin magana, sura ce Makkiya, kamar yadda yake a cikin littattafan tafsirai, musamman tafsirin Ibn Ashur. Domin mun kalli salanta, salo ne irin na surorin Makka, ba su salo ne irin na surorin Madina ba. Sannan idan muka kalli jerin saukar surori, ita ce sura ta 30 ko ta 31 a wurin masu cewa Makkiya ce, ta sauka kafin Suratul Kiyama. Amma a wurin masu ganin madaniya ce, ita ce sura ta 98, kamar yadda na faɗa a farko. Ita ce sura ta 98 a jerin surorin saukar Alƙur'ani. Ta sauka ne a wajensu bayan Suratul Rahman, kafin Suratul Talaq. Wannan sura babban jigonta, na ce babban jigon nan, babban abin da take koyarwa, sura tana tunatar da ɗan adam asalinsa da hikimar halittarsa da makomarsa a duniya da lahira. Tana kuma bayyana ni'imomin aljanna don ƙarfafa wa muminai gwiwa da jan hankalin kafirai zuwa ga musulunci. Wannan shine babban jigon da sura take koyarwa. Amma za mu gani a cikin cewa tabbatar wa ɗan adam cewa an halicce shi a halin da babu shi. Sannan yana daga ciki tabbatar wa ɗan adam cewa ya wajabta a kansa ya tsananta bautarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda sura tabbatar da sakamakon aljanna ga 'yan aljanna da kuma sakamakon wuta ga 'yan wuta. To wannan iya daga cikin abubuwan da sura ta gino a kanta, a kansu. Suna daga cikin abin da wato sura ta gino a kansu. Da haka yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura tamu mai albarka. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa mu karanta daidai, sannan mu fassara daidai, sannan Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa cewa hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wannan mun kalli wato istifhami ne, amma maganarsa shine ta haƙiƙi. Istifhami da yake da ma'anar wato da ma'anar tabbatawa cewa wannan hal din ma'anarta shine qad, ma'ana qad ata 'ala al-insani shine hal ata 'ala al-insani, haƙiƙa wani lokaci a cikin zamani ya zo wa ɗan adam, wanda ɗan adam kuma lam yakun a wannan lokacin
bai zama wani abu
abin ambato ba. Ɗan adam bai zama wani abu abin ambato ba. Allah sarki yana suna ɗan cewa babu Allah maɗauki sarki ya yi shi. Domin kalli istifhamin, Istifhami ne litakariri, dan Allah ya tabbatar. Yace hal ata alal insani, ma'ana hal din shine qad. Qad ata alal insani, haqiqa hinun min ad-dahri, wani yanki na lokaci daga cikin zamani ya zo wa ɗan adam a lokacin da ɗan adam lam yakun shay'an madhkura, ɗan adam bai kasance wani abu abin ambato ba. Ma cewa shi ba wanda ya san da mu, ba mu zama shay'an madhkuran ba, wani abu da ake ambata kamar yanzu. Yanzu la Allah ‘yan kasuwa ku in ma busganka ba za su ambace ka, ‘yan gidanku in baka gida za su ambace ka, domin kana nan ka wanzu a bayan ƙasa. To wani lokaci, wani zamani mai tsayi bayan an halicce shi, sai da yayi 120 kenan, sannan sai aka busa mai rai fara yin rayuwa. Ma'ana annabi Adam ba busa masa rai ba sai bayan an halicce shi da shekara nawa? Da shekara 120. Har wasu daga cikin malamai suna magana akan maganar Abdullahi dan Abbas cewa ba ya tuna a da babu shi Allah ya yi shi, lam yakun shay'an madhkura, ko kuma wannan magana da suke dangantawa zuwa ga annabi Adam. Sai Allah ya ce inna khalaqnal insana, lalle mu mun halicci dan adam min nutfatin, daga gudan maniyi, amshajin, wanda ya zama gaurayayye, gamin gambiza. Ma'ana Allah ya halicci dan adam da wannan da dan adam naftali muka zama masu jarrabarsa, da aka faja'alnahu, sai muka sanya shi ya zama sami'an, mai ji ne shi, basiran, ko mai wato mai gani ne. Haka Allah ya mai da dan adam. Bayan Allah ya halicci dan adam, to haka ya mai da shi. Dan adam ya zama sami mataki zuwa wani mataki, wani hali zuwa wani hali, wani launi zuwa wani launi. Wanda kaga hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ke cikin Bukhari da Muslim ya yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan, ma mai ji mai gani. Ida cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a yana da ita, yaya ta Allah yake ba mu san shi da Allah, mun gane shine falja'alnahu sami'an. Yi wa dan adam bayanin hanyar nan, wace irin hanya? Hanya ta daidai, shakiran, ko dai ya zama mai godiya ga Allah, wa imma kafura, ko kuma ya zama butulu wanda yake kafirce wa ni'imar da Allah ya masa. Wannan zai warware ma matsala da yawa. Yanzu a cikin Qur'ani Allah madauki sarki ya ce, Allah ya faɗa ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Cewa laisa alayka hudahum, cewa wato shiriyar su ba ta gare ka, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya mai cikin nawa shiriyar mutane ba ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shiriyar tana hannun wa? Wannan shiriyar tana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah da kansa ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai baka shiryar da wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama, amma kai ba za ka shiryar da wanda ya ga dama ba. To kaga wannan ayoyi mai suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu baya shiryar da mutane. Amma wata ayar sai ta ce wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle kai kana shiryewa zuwa tafarki madaidaici. Wani gurin wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kai kana kiransu ne zuwa ga tafarki madaidaici. In mun kalli wannan ayar ke cewa innaka wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga wannan kuma ta ce manzo Allah yana shiriya, ai ma bayanin shiriya. To shine nan inna hadainahu sabila, mun mai bayani. Amma annabi Nuhu yana kallo dan sai fandare, yana kallo matarsa ta fandare, annabi Lut yana kallon matarsa ta fandare, Annabi Ibrahim baya jin daɗi haka babansa ya kauce daga hanya. Saboda me? Ai ma dace sun isa su kauce hanya. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil tajid lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Duk wanda Allah ya batar kuma baka da wani wanda zai zo ya shirye ma da shi, sai dai ka hakura kalle shi haka. To shine ma'anar imma shakiran wa imma kafura. A daidai wannan gaba, a Sayyid Tantawi ya faɗi wata magana mai banƙaye. Ya ce idan ka duba da aka ce imma shakiran, ya ce saboda mutanen da suke gode wa Allah ‘yan kaɗan ne, akan ƙa'idar wa qalilun min ibadiyash shakur, ‘yan kaɗan ne daga cikin bayina suke nuna godiya ga Allah, da kuma ƙoƙarin da shaɗan ya ce sai ya hana mutane gode wa ni'imar Allah. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirina. Yace zan zo musu ta dama, zan zo ta gaba, zan zo ta baya, zan zo ta dama, zan zo ta hagu. Ya Allah, da yawan su ba za ka same su suna gode ma ba. To kaga masu godiya 'yan kaɗan ne, shi sa sai aka kawo shakir ɗin akan sigar fa'il. Muna gane? Sai aka kawo shi akan sigar ismu fa'il, shakir mai godiya kawai. Saboda me? Masu gode wa ni'imar Allah ‘yan kaɗan ne. Amma gurin tunda masu butulce wa ni'imar Allah suna da yawa, Allah ya bayi ni'ima su butulce suna da yawa, sai Allah ya kawo sigar kafur ala wazni fa'ul. Kaga siga ce ta mubalaga, dan a nuna maka cewa masu butulce wa ni'imar Allah suna da yawa, amma masu gode wa ni'imar Allah kuma ‘yan kaɗan ne. Da haka sai aka kawo shi da sigar shakir ismu fa'il, amma tunda butulawan suna da yawa, sai aka kawo sigar kafur fa'ul, kuma siga ce ta mubalaga, dan a nuna maka ni'imar Allah ya ƙoƙari, amma masu butulcewa ni'imar Allah suna da yawa, kai ƙoƙari ka fita. Shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To da haka kai ƙoƙari ka zama daga cikin masu godiya daga ni'imar Allah. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da Allah ya ce in ya taɓa yin zunubi an yafe, in ma zai yi ma a gaba an yafe. Yadda wancin ya ce nabiyun karimun ma asa qattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taɓa saba ubangijinsa ba. Amma tare da wannan, mazala yake tashi cikin dare yana sallah, kafarsa tana kumbura. Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya gafarta maka a zunubi, in ma kai, in ma ba za ka yi duka Allah ya gafarta ma, za ka ringa ba kanka wahala? Tana nufin inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma manzo Allah me ce masa? Sai ce, ya Aishatu, afala akunu 'abdan shakura? Ya Aisha, ni da Allah ya mun wannan baiwar, to bazan zama daga wato bawa mai yawan godiya ga Allah ba? To Allah ya ma ni'imomi da yawa, ni'ima da yawa Allah ya yi ma, ba abin da Allah bai ma ba. La Allah abin da zaka yi tunani kawai ka ce baka da kuɗi. Kila abin da zaka kalla kenan, ka ce ai kai baka da kuɗi. Kullum na zo irin wannan bayan nakan gaya mana wata kalma 2006 ko 2007 na taɓa zuwa Saudiya. A wannan zuwan na ga wani mutum da har yau ban ƙara yin sa. Yana iya guda biyu, bai da kafafu iya nan duka guda biyu, sannan mutumin nan ba kawo. To kai sai kalle ka ga wace ni'ima ce Allah bai ma ba. Yau idan Allah yana so ya mai da kai kamar sa ko sama da shi wajen jarrabawa, wallahi Allah zai iya. A cikin kiftawar ido, inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, sai Allah ya mai da kai haka. Ko ka zama wato aswa'ul hal minhu, ya zama halin da kake ciki yafi muni akan nasa. Amma Allah ba ni'imar da bai ba ba. Ka kalli yadda sahabbai suka rayu. Sahabi yana rasa abincin da zai ci, yana rasa suturar da zai sa, yana rasa wadata, yana rasa komai, amma bai yadda ya ba imani ba. Wanda kai ko in gari ya waye sai ka ci, ko ka ci so uku, ko ka ci so huɗu, ko ka ci so biyar, ko ka ci so biyu. Amma dai zai wahala a ce gari ya waye ka rasa abin da zaka ci, ko ka rasa inda za ka kwanta, ko ka rasa suturar da zaka sa.
To da ɗan adam muna tuna wannan, wallahi da rayuwar nan bata zame mana damuwa ba. Halin da muke ciki yanzu, ba abin da ya jefa mu a cikinsa sai me? Sai son duniya, sai rashin wadatuwa da abin da Allah ya bamu. Manzon Allah cikin ingantaccen hadisi ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi, indahu qutu yawmi," sai ce, "Fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha." Duk mutumin da ya samu abu uku, to ba abin da bai samu ba. Ya zanto kana cikin iyalanka, baka tunanin wani zai zo ya ma ta'addanci, kana cikin aminci a al'ummarka, a cikin iyalanka, sannan a jikinka kana da lafiya, sannan a wannan rana kuma kana da abin da zaka ci. Manzo Allah ya ce kamar an tara ma duniya ne da dukkan sansaninta. To me baka da shi? Ba abin da baka da shi. Kana da zaman lafiya a cikin gidanka, cikin iyalanka. In ga baka da zaman lafiya, kai hanyar Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Katsina. To kana zaune cikin lafiya, ko ka Allah ya sa ka yi mummunan gamo, yaran nan sun fito in bulk irin 200, 300, za su yi kwacen waya. Amma dai aksarin rayuwarmu akwai aminci a cikinta. Sannan muna da lafiya a jikinmu. Sannan da yawan mu yanzu in mun gama karatun nan mun je gida, muna da abin da za mu ci. Ba fa sai mai daɗi ba, kawai kana da abin da za ka ci. Allah ya ce in kana da wannan halin, kamar an tattaro ma duniya ne da abin da kake ciki. To amma in muka sa san duniya gaba, to ita za ta lalata mana rayuwa. Yanzu duka halin da muke ciki na tsanani, na talauci, na insecurity da al'umma aka jefa ta a ciki, wallahi zalunci ne da san duniya. Zalunci ne da san duniya. Mutane suna ɗiban kuɗin da ba nasu ba. Shugabannin wannan abin da suke kenan, su talauta ƙasar kuma su yo bashi, kuma shi bashin shi ma su sace shi. Dan Allah, ta za a samu kuɗi? Shi sa kullun ƙasa a cin bashi take, kullun a ɗora mata dokoki ake na azabtar da al'ummata. Sannan kuma shi talaka da ya kamata ya zama ya hankalta, ya daidaita da Allah, shi ma ya hankalta, ya ƙi hankalta. Shi sa wannan kuma gyaruwar ta fa sai Allah. Dalili shine talakawa da kake ganin su, su kansu makiya junan su. Abubuwa da yawa da ake cutar ƙasa da shi, da talaka ake yi. Idan magudin zaɓe za a yi, talakawa su suke yi. An zalunci za a yi, talakawa su za su yi. Idan sata za a yi, wani shugaba zai sata, waɗanda suke covering satar su talakawa ne, shi kuma shugaban ya ɗebe kuɗin. Sannan waɗannan talakawan yanzu rasa wanda zai kula da lamarin su. Dama wanda ya kamata ya kula da lamarin talakawa, sarakuna, masu kuɗi, manyan gari da kuma malamai. Waɗannan su ne shugabanni ke tsoro. To za ga cewa da yawa daga cikin sarakuna su ma sun bi gwamnati akan zaluncinta. Da yawa daga cikin sarakuna gwamnati suke bi akan zalunci. Da yawa daga cikin masu kuɗi dama suna tare da gwamnati akan zalunci. Da yawa daga cikin manyan gari da fuskar ilimin boko, ta hanyar ko ma menene suka zama manyan gari, su ma sun koma sun rabe da gwamnati. 60% na malamai sun je sun rabe da gwamnati, cin su da shan su da sutura su gwamnati take musu. To ta yaya za a ce gwamnati yara? To kaga talaka da yana da hankali, inda talaka yana da hankali, shine zai samu kansa mafita. Amma mafitar da tafi dacewa ita ce mafitar a taltali ƙuri'a. Lokaci na zuwa, ko ɗan gidanku ne bai yi muku abin da ya kamata ba, ku haɗu kayan da shi. Shine zai sa wanda ya hauye muku abin da ya dace. Amma an zo an baku 2000, an baku atamfa, an baku taliya, kun je kun sabo azzalumai, to za su gaba da zalunta ku sun gane cewa ba ku san abin da kuke yi ba. Shi yasa ran Juma'a na huɗu ba a masallacin mu na Badawa, na kira ga shugabanni, nace ku ji tsoron Allah da abin da ya faru na a Nepal. Ƙasar Nepal zaluncinta bai kai zaluncin Najeriya ba, talaucinta da wahalarta bai kai wahalar Najeriya ba, amma kalli yadda suka ɗauki fansa akan shugabanninsu. Duk wani mai mukami, in dai mai mukami ne suka gan shi, to ranar sai ya bar duniya, sai dai ya gudu. Da aka sa kwato wa kansu yanci.
Saboda in kuka matse talakawa, kuka matse su, kuka matse su, kuka matse su, suka rasa yadda za su yi, wallahi da ƙarshe za su yi revolting, da ƙarshe za su juyo kanku. A lokacin da suka juyo kanku, ba su damu da su mutu ba, dan dama sun riga sun yi mutuwar tsaye, dama sun yi mutuwar tsaye. Da haka a wannan lokacin ba su damu su mutu ba, sun yadda su mutu kuma ku mutu. Wallahi sai malamai da yawa sun ji tsoron Allah. Wani abin idan an gaya ma abin da manyan gari suke yi na zalunci da haɗuwa akan zalunci talaka, sai ka sha mamaki. Amma idan lokaci yayi za mu yi bayani dan talaka san me ake ciki. Ba zai iya zanto cewa kawai shi talaka an mai da shi kawai sai dai a cutar da shi, a sace dukiyarsa, a jahiltar da shi, a hana shi komai ba. Wallahi irin waɗannan malaman mugaye waɗanda ya zanto cewa babu ruwansu da talakawa, babu ruwansu da bin hanyar daidai, za a ga wani wallahi cinsa, shansa, suturarsa, maganinsa da gwamnati take masa. Da haka ba zai fito yi magana akan gwamnati ba, ya ce wannan zalunci ne, duk da cewa dimokuraɗiyya muke. Allah mun bi hanyar dimokuraɗiyya ne mun aka zaɓi waɗannan shugabannin. Amma in ka zo za ka yi magana akan su, ya ce ai ka'idan musulunci ba a magana shugabanni akan mumbari. Waye faɗa? Da constitution Najeriya ta yi aiki, constitution ya ce a zaɓe su. Constitution ya faɗa a section 39 ya ce mu faɗa albarkacin bakinmu. To me yasa ko ba za a yi ba? Da haka dole shugabannin Najeriya a gaya musu gaskiya. Wallahi ba abin da suke sai cutar da waɗannan talakawa. Talaka suna ba su da gata kwata-kwata. Amma muna roƙon Allah ya zama gatan su, ya sa su waye, su ƙwatar wa kansu ‘yanci da gurin irin waɗannan azzaluman. Allah shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا سعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan dan adam cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Mana waɗanda suka kafirce su Allah yake bayani. Allah ya ce lallai mun tattalarwa, mun yi tattali ga kafirai. Me muka tattala musu? Salasila, sarƙoƙi na wutar jahannama, wa aglalan, da kukumai, mun tanadar musu wannan, wa sa'ira, da kuma wutar sa'ira. Wannan ce abin da aka tanadar wa kafirai. Za a daure su tamo da sarƙa, sannan za a sa musu kukumi da zai daure kafar su, ya haɗo da hannayensu da wuyarsu a waje ɗaya. To Allah ya tanadar da kafirai wannan dan wannan rana babu ranar guduwa. Sannan mun tanadar musu sa'ira, wutar jahannama. Kaga da Allah ya ce imma shakiran wa imma kafura, sai ya fara da wato abin da ya tattalawa wanda ya kafirce, ya butulce wa Allah subhanahu wataala, bayan bayanin shari'a da ke hanyar Allah. Sai Allah ya ce innal abra, lalle nagartattun mutane, lalle nagartattun bayi, yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura, za su sha daga wani kofi na giya. Mizajuha, abin da aka hada wannan kofi na giya, kafuran, shine kafur, ma'ana yana da sanyi, yana da daɗi kuma da ƙanshi. Sabanin kayan giyar duniya, mai gare ta wari gare ta. Kuma Allah ya ga mana cewa a aljanna muna da ƙoramai guda huɗu. Wannan ƙoraman gaba ɗayansu a cikin su wannan guda akwai guda giya ce. Shi sa duk inda Allah ce zai aljanna, sai ce tajri min tahtiha al-anhar. Kaga al-anhar ai jam'i ne. Amma a cikin suratu Muhammad, suratul Qital, sai ce mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musafa. Allah ce misalin aljannatan da aka tattalawa masu jin tsoron Allah, a cikin su akwai kogi, tafki na ruwa wanda baya babu zartsi, babu duk wani abu da zai bata shi a ciki, babu. Sannan a ciki akwai nono wanda ɗanɗanansa bai canja ba. A ciki kuma akwai giya wacce take da daɗin sha ga wanda za su sha. Sannan a ciki kuma akwai tatacciyar zuma. Kaga aljanna kullum wannan ba zai rabu da kai ba. Lafiyar ruwa, lafiyayyen nono, lafiyayyar giya, sannan sai me? Sai kuma zuma tatacciya za ka samu wannan. Wannan ba a samun sai a gidan wadata yanzu. Yanzu nan a ce za a bi mu gidajenmu, abinda ake so a samu ruwa mai kyau a ciki, irin son wata ka ta idan suna sha. A ce a gidanka akwai nono tatacce irin labanul mara'in nan, suna jin wajen 21,000 ne a nan. Sannan ce a gidanka akwai lafiyar giya, babu, ba zai yi ba. Musulmi da ba shi giya. A ce a samu wani asir lafiyayye a maimakon giyar. Sannan a ce kuma akwai zuma tatacciya. In ba wani mawadaci, shi ma mawadacin da ya damu da su ba za ka samu a gidansa ba. Amma aljanna Allah ya tattala ma. Shi sa duk wanda ya sha giya a duniya to ba zai sha ta lahira ba, sai in ya tuba kafin ya koma ga Allah. Amma in ka mutu kana shan giya, kai da shan giya har muna gane ha. To shine Allah ya ce innal abrara, lalle nagartattun bayi, yashrabuna, za su ringa min ka'sin, wani kofi na giya, mizajuha kafura, wanda aka hata da kafu. Kamar yadda kata da ya faɗa, ya ce shi wannan kafur ɗin sun haɗa suna ne da kafur na duniya, amma ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Sun haɗa suna ne da wannan na duniya. Muna gane ha? Aka ce suka ce ƙanshinsa ne kamar kafu, ƙanshinsa kamar kafu. To wannan shine sakamakon. Sai Allah ya ce aynan yashrabu biha ibadallah, aynan yashrabu biha ibadullah, wani ido ne na ruwa da bayin Allah za su ringa sha daga gare shi. Sannan yufajjirunaha tafjira, ta uku da wannan idan ruwan tafjiran, ukkugowa. Malamai suka ce duk inda suke su aljanna, annan za su ukkugo da wannan ruwan su sha kayan su, anan za su ukkugo da wannan giya, anan za su sha kayan su. Muna gane ha? Suka ce funa ta kai kawo a cikin, suna juyawa yadda suka ga dama, wa aina sha'u, da duk inda suka ga dama, min qusurihim, daga ɗakunan su, wa duhim, da gidajen wa majalisin, da wajen zaman su, wa mahalli, duk inda suke zama. Ma'ana duk inda suke so a nan za su ɓuɓɓugo da shi. Yanzu kaga na baro unguwarmu na zo nan, to ina son na sha wannan ruwa daga kasin kana mizaju ha kafura, a nan zan ɓuɓɓugo da kana da sha. In na tashi daga nan na koma Gwammaja, a nan zan yi. In na tashi daga nan na koma Maidile, a nan zan yi. Muna gane? To haka ɗan aljanna suke da wannan damar. Ka so da yawan kana da damar abu wani abu a gidanka, in ka fito ka yi sallama da shi sai ka riga ka koma. Amma ɗan aljanna duk inda yake so a nan zai yi. Muna gane? Mujahid yake cewa yufajjirunaha tafjira yaqudunaha haythu sha'u, suna jan wannan abun shan nasu duk inda suka ga dama. Malam ya ce wa kaza qala Ikrima, haka Ikrima da Qatada suka faɗa. Imam Nawawi ya ce yasrifuha, suna juya wannan abun shan nasu haythu sha'u, duk inda suka ga dama. Shine ma'anar yufajjirunaha tafjira. In ba dan aljanna ba yake samun wannan. Shi yasa duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka shiga aljanna. Allah ya yi alƙawari in dai ka yi imani ka yi aiki na gari za shiga aljanna. Za ka dage da imani, ka dage da aiki. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula wal ladina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Kai imani kai aiki na gari, Allah ba zai karya alƙawari ba, Allah zai saka aljanna. Kuma duk wannan ni'imar da yake cewa zai ba bayin sa na gargari, kai ma zaka samu. Shi Allah ba wanda yake irin na dan adam, shi Allah wanda yayi zai masa. Shi sa za ga annabi kaga dan sa a wuta. Kuma manzo ya faɗa ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasab. Duk wanda aiki imaninsa da aikinsa ya jinkirtar da shi, Muna gane? To ya sani alaƙarsa da wani kowaye ba za ta kai shi aljanna ba. Shi sa Annabi sallama ya ce da Fatima: "Anqidhi nafsaki minan nar, fa inni lan ughniya anki min Allah sha'an yawm al-qiyamah." Ki imani, ki aiki na gari, dan ni ba abin da zan iya amfana miki a ranar alkiyama in baki je da imani da aiki na gari ba. A'a, in kin je da imani da aiki na gari, Annabi zai amfana miki. Amma biki je lafiya da imani da aiki na gari ba, sai takamar kina da mahaifi Annabi, to wallahi ba inda zaki, ba inda zaki. Da haka mu yi haƙuri da rayuwar duniya, mu yi abin da ya kamata. So da yawan mu gudun wahala shi yake sa muke fada hanyoyin da bai kamata mu fada ba. Gudun wahala ne. Gudun wahala da kuma rashin rabo. In ba rashin rabo ba, ya za a yi sana'a ka ta zama kullum gina kanka da kuɗin haram shine abin da kake so? In ba rashin rabo, me yasa kullum abin da kake so shine kawai ka zubar da jinin ɗan adam? Idan ba rashin rabo ba, me yasa kullum abin da kake so shine ka sa ɗan adam a cikin wahala? Malam, mage fa, mage wata mata ta sa a cikin wahala ta shiga wuta. Ta kulle ta, bata ba ta abinci ba, kuma ta hana ta ta fito ta nema. A dalilin haka manzala sallama ya ce ta shiga wuta. Mun sha karanta hadisan, suna cikin Riyadus Salihin. Kawai ka tare mace, a wannan, afwan, wannan mage, ka ba ta false imprisonment, ka rufe ta, baka ba ta abinci ba, baka ba ta je ta nema arzikin Allah ba, ta mutu, mutum ya shiga wuta. To ya kake tunanin mutumin da zai kama dan adam ya ringa ba shi wahala, da ƙarshe ma ya kashe shi ko ya karɓi kuɗi ya kansa? Ɗan adam, wallahi ni yana cikin abin da ke kulle yake ban mamaki. Ga yaya ɗan adam wai zai da shi rayuwar ne da ita, wai ɗan adam ɗan uwansa wai bai ɗauki wannan a matsayin komai ba. Shugabanni suna gani ba su ɗauki cewa ya kamata su yi magana wannan ba. Manyan gari suna gani ba su ji cewa akan wannan problem ɗin ya kamata su haɗa guri ɗaya don su samu root na wannan abin da aka maganin matsala. Kuma ka duba za ka gaba ɗaya akan kuɗi ake yin lamarin. Kowa kuɗi, wani kuɗi buƙatar rayu ne. Duk nan muna rayuwa yanzu a cikin mu a nan akwai wanda yau a gidansa da ya tashi bai kashe ₦10,000 ba, kuma ya rayu, ya sun rayu, ya rayu, iyalansa sun rayu. Akwai wanda ƙarshen abin da zai kashe a gidansa shine 20,000, kuma yana ne 20,000 kuma siya ne mahara. Shi sa za ga shugabanninmu, wato kasan 'yan siyasa da za su yi kansu kiyamun laili ya daidai da kowa ɓarawo, kowa ba e ka ɗauka yan siyasa kowa ɓarawo ɓarawo. Ko mutum ya nemi ya samu kuɗin da shi ma ya san kuɗin sun fi ƙarfin ya kashe su. Yanzu duk wahalar da ke ciki, idan aka ɗauki naira biliyan 1 aka baka, sai an canja rayuwarka. Za ka yi gida, za ka yi mota, za ka yi sutura, za ka yi za ka yi sana'a, za ka yi taimako. A sai ga mutum ɗaya ya sayan 100. Wani fa da ya saka kuɗin Najeriya ya je can wajen Abuja, wajen Gwarinpa, gina gida 500. Kowane gida fa ƙarami shi na ce da shi naira miliyan 500. Gida wani ga talaka abinci. Allah shi da mu. Sai Allah ta'ala ji.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Na'am, Allah a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya nuna mana Allah tabaraka ta'ala yana so ya nuna mana ayyukan da waɗancan bayan Allah suka yi suka shiga aljanna. Abu na farko, Allah ya ce yufuna bin nadri, ma'ana suna cika bakance. Me bakance? Shine ka yi alkawari tsakaninka da Ubangiji cewa idan Allah ya mun abu kaza, ni kuma zan yi abu kaza. Misali, in ce idan Allah ya saukan mun da iyali na lafiya, zan yi azumin kwana 3. To sai Allah maɗauki sarki ya saukan ma da iyalinka lafiya. To yanzu abin da ake neman ka da shi shine azumi na me? Azumi na kwana guda 3. To su sahabbai in sun yi irin wannan bakancan, to suna cikawa, shine yufuna bin nadri. Suna cika wannan bakance, ba sa sabawa idan sun yi. Sa Ma'mar ya rawaito daga Katada, shi kuma Katada abin da ya fassara sai yake cewa suna cikawa bima faradallahu alaihim min as-salati waz-zakati was-sawmi wal-hajji wal-umra, mana suna cika abin da Allah ya farlanta musu na sallah da zakka da azumi da hajji da umra, wa ghairihi min al-wajibat, da waninsa daga cikin wajibai. Amma Mujahid da Ikrima sai suka ce yufuna idan nazaru fi haqqillahi jalla thana'u, mana in sun yi bakance suna cikawa a cikin haƙƙin Allah. In Allah ya mana kaza, za mu yi kaza. Dala mun gane? Qatada ya fasara annadru da abubuwan da Allah ya wajabta na sallah da zakka da azumi da hajji da umara. Haka Qatada ya fasara. Amma Mujahid da Ikrima su kuma sun fasara da bakance da muka sani cewa idan Allah ya sa na ci jaraba, zan ci, sai na zo wannan jarabawar. To kaga wannan bakancin wajibi ne cika shi ne cika, wato in ciyar da miskine guda na guda goma. Su sa cikin wannan bakancin to suna cika. Kisa inganta hadisin Bukhari daga Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nadara an yuti Allah wa man nadara an ya'si Allah fala ya'si. Duk wanda yayi bakancan zai yi wa Allah wata, duk wanda yayi bakancan kuma zai saba ma Allah, to kada. Misali, wani ya ce in dai na samu miliyan 100, to sai na je na yi zina. Wani ya faɗi wannan, kaga wannan ai bakance ne, amma na me? Na saban Allah. To kana samun miliyan 100 ka, to kuma kakkai wancan, in kai ka ja kanka bala'i. Amma in da'a ne, in na samu miliyan 100 zan taimaka wa mutane 10 da 100,000 100 ko da 200,000 biyu. To kana samun miliyan 100 yanzu wajibin da ke ka tara mutane ka ba su 200,000 biyu. Su nawa? Su 10. Ka ba su miliyan 2 kenan. Amma in ba ka can da kai na Allah karkai. Shi mazala ce duk wanda ya bakancan zai wa Allah da'a, mai da'a. Amma duk wanda ya bakancan zai saba ma Allah, to kar ya saba masa. Mun gane? Ibn Kathir sai ya ce ma'anar yufuna bin nadri, ce malamai magana biyu suka yi. Ɗaya sun yi magana a ta'atul wajiba, wasu kuma sun yi magana ma aujabuhu ala anfusihim bi tariqin nadr. Ana yi lalle lalle cika shi, sannan kuma yana ɗaukar cewa in sun yi ba karan kan shine yufuna bin nadr yawman kana sharruhu mustatira, suna masu jin tsoron wani yini da wannan yinin sharrin sa ya zama mai bazuwa ne. Sharrin wani yini ya bazu saboda sama za ta kekkece, za a fara taurari, za a yi kaza, za a yi kaza, ƙasa ma za ta samu nata kasan. To kaga wannan shi ne da ya yaɗu muntashirun amun ala rahim Allah, ma sharri ne wa kan mutane sai wanda Allah ya wa rahama. Muna gane ha? Wasu ma suka ce a'a, sharrin sa mala samawati wal arda, ya cika sammai da kasai. To da haka ne rana akwai ba wanda ba zai shiga cikin sharrin yinin ranar alkiyama, saboda a wannan rana za ga mace tana shayar da haihuwa shi ta yi gaba. A wannan yini za ga mace mai cin wata 1, wata 2, wata 3 ta haihu, bata san ma ta haihu saboda bala'i. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Za ga mutane suna tangadi, suna mai, saboda tsabayin azabar da ake cika wannan shiri. To shine su sahabbai Yufuna bin nadri, suna cika kan su ko suna yi abin da aka ta musu. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna masu jin tsoron wani yini wanda sharrin wannan yini ya zama wato ko ina da ko ina. Sai Allah ya ce wa yut'imuna at'am, kuma su sabai suna ciyar da shi ala hubbihi, kan san wannan. To san me ma'ana ala hubbihi? Ay ala hubbi ta'am, suna san abu ma suke bayarwa. In za su bayar abinci, abin wanda suke so suke bayar. Ba zai zo yana cin shinkafa basmati, yana yin kaza, yana yin kaza, sai kuma ya tashi ya baka gero ko baka masara ba. Shi yasa wani bawan Allah, Ar-Rabi' ibn Kufaim, shi wannan Ar-Rabi' yake cewa idan mai buƙata ya zo gurin sa, mabaraci ya zo roƙe shi, to sai ya gaya wa yaran su cewa, sai ya ce da su, ku shayar da shi sukari, ku shayar da shi sukari. Aka gaya mutanensa. Sai ya ce fa innar rabi'a yuhibbu sukkar, domin shi ma rabi'a iya da san suga. To tunda abin da ya fi so a cikin abinci shine suga, da haka yakan ajiye suga idan mai buƙata ya zo a bashi. Na haka an fi so idan aka bayar da sadaka, ka ba da sadaka abin da wato ya soyu a wurinka. Wasu kuma suka ce ala hubbi shine ala hubbillah, wa yutimuna at'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci akan san da suke wa Allah, shine ya kai su zuwa ga da wannan abinci. Su ba su ciyarwa miskinan, miskini, wa yatiman, da maraya, wa asira, da riba yaki. Wannan su suke ciyarwa. Shine ma nutiya wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, suna ciyar da abinci akan suna son ciyarwar, akan suna son ciyarwa din. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci akan suna son su ciyar din, ba wai suna ciyarwa ba ne akan a'a, yana daga cikin abin da suke so shine ciyar da abinci. To wa suke son su ciyarwa ko wa suke ciyarwa? Miskinan shine wanda bai shi, shine qadiran ajizan an kasbi la yamliku ma yakfihi wa yasuddu hajata, shine mutum da mallakar abin da ya ishe shi da zai iya bukatarsa, shine miskini. Maraya kuma shine wanda mahaifinsa ya mutu bai balaga ba, sannan bai da kuɗi, shine maraya. Wanda mahaifinsa ya mutu bai balaga ba shine maraya. Duk wanda bayan mahaifinsa ya mutu to ba maraya ba. Da haka kan ana maganar maraya shine ƙaramin yaro, ba wanda iyayen suka mutu ba. A ƙaramin yaro wanda mahaifinsa ya mutu, wanda mahaifiyarsa ta mutu shi ma ba maraya ba ne, ba maraya ba ne. Sai wanda mahaifinsa ya mutu kuma nasa ya mutu ya zama bai balaga, shine maraya. Amma ya mutu kuma ka muna gana, amma sai mutum ɗan shekara 40 sun wace shi ma maraya saboda mahaifinsa ya rasu. Ko mahaifinka yana nan, me zai ma? Ba abin da zai ma. Dan baka je ka tsaya ba ka abinci bare kana shekara 40, 45, 50, inda ba ka masa ba, to bai kamata kuma ka je gurin sa ka ce baka ba. Wannan kuma duk wadatarsa, sai zuciyar ka ta ce. Amma inda ba zuciyar ka ta ba ce, dole ka je ka nemi naka. Na Allah mun gane. Sannan wa asira, kuma ribar yaƙi. Malamai suke ribar yaƙi kala biyu ce. Akwai fursunonin yaƙin da kama mana aka yi, idan aka ce sai biya kuɗi, to biyan kuɗi mu karɓo su shi ma yana ciki. Akwai fursunonin yaƙin da mu ne muka kamo su musulmi, ciyar da su da shayar da su shi ma lada ne. Shi ne wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Al-imam Ibn Kathir a cikin da yake cewa wannan maganganu wannan dalilin na hubbi, wannan yin A'idun ala ta'ami, yana komawa ne akan abinci. Ma'ana wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, akan suna son wannan abincin, amma suke ciyar da shi ga miskinan wa yatiman wa asira. Na mun gane? Haka al-Imam Ibn Kathir ya ce, saboda ya ce a wani gurin Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi da ko ba ba wani gurin Allah ya ce al birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Da mun gane? Sai Allah ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah, kadai muna ciyar da ku ne domin fuskar Allah, ma'ana dan Allah ya gani, dan Allah ya gani ya dai ba mu lada. Shine inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an, ba ma neman sakamako da gurinku, wala shukura, ba ma buƙatar ku zo masu godiya a gare mu. A mu mun yi dan Allah ya ba mu lada, kar ku rama mana, kar ku gode mana. Kaga su ba ma sa buƙatar godiyar ka, su kawai abin da su Allah ba su lada. Sai suka ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, lallai muna jin tsoro daga wajen Ubangijinmu. Me muke tsoro? Yawan wani yini abusan, wanda yake sa mutum ya gimtse fuska ya ɓata, qamtarira, wato yini ne mai tsananin gaske, akwai tsanani a ciki na wahala na damuwa. To muna jin tsoron wannan yini ya zo ya same mu. Ɗauki hanyar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa, mana mu ciyar da miskinai, mu ciyar da marayu, mu ciyar da ribar yaƙi, wanda wannan shine abin da ake so. Amma ba su ciyar da maraya, dukiyar da miskinai za su rayu da ita wani ya sace, dukiyar da wato za a kula da ribar yaƙi da duk wani buƙata wani su sace. To kaga wannan ba daidai ba ne. Mu tarbiyantar da kanmu akan kana'a. Ba yau ya ba ne jin daɗin rayuwa. A'a, daidaitawa da Allah, ya zama kana da'a ga Allah, shi ke sa rayuwa ce albarka. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Amma za ka kowa ya tafi neman duniya, ya ki halal ya ki haram bai ba. A irin wannan halin aka jefa wannan ƙasar. Duk wanda ya kamata ya ƙoƙari ya kawo gyara, shi ma zuwa yake nemi nasa ya koma ɗaki ya lafi. Wallahi wani abin in an gama yadda manyan ƙasar nan na kowane irin ɓangare suke haɗuwa a cutar ta wannan, a raba dukiyar al'umma, wani abun ma za a bayar ne dan a ba al'umma, mutum ya je sai ya amfani da shi. Wani abun an baka ne dan al'umma ka, amma ka je ka siyar gida, ka siyar kai mota, ka siyar kai sutura, sai ka je ranar lahira kuma Allah maɗauki sarki ya ci. Domin asalin hanyar abun ba halali ba ne, hanyar da ka da shi ma ba halali ba ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana fa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.